Tsaron Amurka Pete Hegseth ya ce za a zafafa hare-haren da ake kaiwa Iran, kuma a yau ne za a kai hare-hare mafi muni tun da aka soma yaƙin. Mr. Hegseth ya ce cikin sa'o'i 24 da suka gabata, Iran bata harba makamai masu linzami masu yawa ba, kuma Amurka za ta ci gaba da kai mata hare-hare har sai ta yi nasarar a kanta.
As President Trump declared yesterday, we're crushing the enemy in an
Ya ce kamar yadda shugaba Trump ya bayyana a jiya, za su murƙushe maƙiyansu ta hanyar amfani da dukkan ƙarfinsu. Tun da farko dai rundunar juyin juya halin Iran ta yi watsi da kalaman da shugaba Trump ya yi na cewa yaƙin Amurka da Isra'ila da Iran ya kusa zuwa ƙarshe, inda suka ce su ne za su faɗi lokacin kawo ƙarshen yaƙin ba Amurkawa ba. Isra'ila da Qatar da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun ruwaito sabbin hare-haren makamai masu linzamin Iran a ƙasashensu. Wani harin jirgi mara matuƙi ya janyo gobara a wani ginin matatar mai ta Ruwais da ke Abu Dhabi, inda rahotanni suka ce an rufe matatar. A gefe guda kuma, kamfanin samar da ɗanyen mai mafi girma a duniya ya ce yana da matuƙar muhimmanci a dawo da jigilar mai ta mashigar Hormuz, inda ya gargaɗin cewa akwai mummunar illa da za ta biyo baya idan aka ci gaba da toshe ta. Shugaban kamfanin Saudi Aramco Amin Nasir ya ce idan aka ci gaba da yaƙin na tsawon lokaci, hakan zai haifar da babbar matsala a faɗin duniya. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutane 100,000 ne suka rasa mahallansu sakamakon yaƙin da ake yi a ƙasar Lebanon a cikin yini guda. Hukumar ta UNHCR ta ce sama da kashi biyu cikin uku na mutane miliyan 1 ne yanzu haka suka yi rajista a matsayin 'yan gudun hijira. Isra'ila ta fara lugudan wuta a ƙasar Lebanon ne bayan da ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran ta harba makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa zuwa Isra'ila domin nuna goyon baya ga Iran.
The president even went further to call on direct
Wakilar BBC ta ce shugaban Lebanon ya yi kira ga a soma tattaunawa ta kai tsaye da Isra'ila, wani abu da ba a taba ji daga Lebanon ba idan aka yi la'akari da shekarun da ta shafe tana yaƙi da Isra'ila. Shugaban ya kuma kakkausar suka ga ƙungiyar Hezbollah da ta janyo ƙasar cikin yaƙin. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga BBC Hausa. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta ce hare-haren jirage marasa matuƙa da jami'an tsaron ƙasar Haiti suka kai kan gungun masu aikata laifuka sun kashe mutane fiye da 1,200 da suka hada da fararen hula da ƙananan yara. Ta ce ayyukan jami'an tsaron sun ƙaru sosai a 'yan watannin nan a babban birnin ƙasar Port-au-Prince.
Several videos of these attacks show the repeated use of lethal force against
Wakilar BBC ta ce bidiyo da dama na lokacin da aka kai harin sun nuna yadda ake yin amfani da ƙarfi kan waɗanda bisa alamu ba su aikata wani laifi. Ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ne ke riƙe da akasarin yankunan babban birnin ƙasar, kuma ƙasar ta shafe shekaru tana fama da tashe-tashen hankula wanda ya raba kusan mutane miliyan 1.5 daga mahallansu. Sai dai ya zuwa yanzu babu wani martani daga gwamnatin ta Haiti. Wani sabon rahoto daga Jami'ar Yale ya ce da gangan mayaƙan RSF na Sudan suka jefa garuruwan da ake yin noma cikin yunwa a lokacin da suka yi wa birnin El Fasher ƙawanya. Masu bincike sun gano cewa mayaƙan RSF ɗin sun kai hari kan ƙauyuka 41 tsakanin watan Maris da Yunin 2024, wasu ƙauyukan ma an kai musu hari sau da dama. Bayanai sun nuna cewa an samu raguwa sosai a samar da abinci bayan da manoma suka kasa yin noma a lokacin da ya kamata. Rahoton ya ce da gangan aka kai hare-hare domin a jefa su cikin tsananin yunwa. A watan Oktoban bara ne 'yan tawayen RSF suka ƙwace birnin El Fashir bayan sojoji suka janye, wanda ya sake ta'azzara yaƙin da aka shafe kusan shekaru 3 ana yi. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai rahotanni, kuma kamar yadda kuka ji a cikin labaran duniya. Sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya ce za a zafafa hare-haren da ake kai wa Iran, kuma a yau ne za a kai hare-hare mafi muni tun da aka soma yaƙin. Mr. Hegseth ya ce cikin sa'o'i 24 da suka gabata, Iran bata harba makamai masu linzami masu yawa ba, kuma Amurka za ta ci gaba da kai mata hare-hare har sai ta yi nasara a kanta. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
Mr. Hegseth ya nanata cewa ba za a jefa Amurka cikin abin da ya kira yunƙurin sake gina ƙasar Iran ba. Tun da farko dai dakarun kare juyin juya halin musulunci na Iran sun yi watsi da ikirarin da shugaba Trump ya yi na cewa yaƙin Amurka da Isra'ila da Iran ya kusa karewa, inda suka ce su ne kaɗai za su iya tabbatar da lokacin da yaƙin zai ƙare. A halin da ake ciki kuma, fiye da mako guda bayan fara yaƙin, 'yan Iran masu tsallaka kan iyaka zuwa Turkiya na ƙara zuwa da labaran yadda rikicin ke ƙara ruruwa a yankunan su, yayin da ake ci gaba da lugudan wuta daga sama. Wata uwa da ta samu ta ƙetaro tare da 'ya'yanta ƙanana guda biyu ta shaida wakiliyar BBC cewa yanzu hare-haren na zuwa ne akai-akai. Ta ce wani bam da ya tashi a kusa da ita ya jefar da ita a ƙasa yayin da take buɗe ƙofar barandar gidanta da ke Tehran, kuma ta ce ana ƙara kai hare-hare kan unguwannin farar hula. Wani matashi ɗan shekara 19 kuma da ya fito daga babban birnin ƙasar ya cire hularsa inda ya